Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani da makaraban shi duka baki ɗaya na CNSP. Jinjina ga malumanmu na Nijar baki ɗaya duka inda suke da duka 'yan Nijar wanda suke son ci gaban ƙasar Nijar. Jiya an ɗauki wannan ranar jiya ta 26 ga watan Juye kamar matsayin sallah a duk shekara. Sai aka maida ta duk ranar nan in ta zaka, to duka faɗin Nijar da kewaye za a sauke alƙur'anai kuma a yi ma ƙasar Nijar addu'a da 'yan Nijar da suke a cikin wannan ƙasashe. Na farko, mun gode da samun wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani. To, sai dai ina son in ja hankalin 'yan uwana 'yan Nijar da wanda muke saman media, surtout saman TikTok da Facebook da sauransu. Waɗansu mutane suna zaune a gida, déjà su ba wannan mulki suke so ba, sai su yi amfani da damarku kawai su cimma wani buƙata tasu. To, ku yi hankali. Idan mutum na so ya cimma buƙata tai, to ya ɗauki telefon shi kan shi ya isar da buƙatar tashi, ya bar maida ku kamar wani izawawa ruma in ji mayya. Na farko dai shine mutane waɗansu wanda suke da adawa da wannan mulki, surtout kuma waɗanda aka yi ma juyin mulki da waɗansu wanda ba son ci gaban ƙasa, wanda suke karnar Yahudawa, to su suke utilizar waɗansu mutane da neman su tayi su biya san musu wata buƙatar su, ita ce ta mi? Sai a ce musu ai Muhammadu Iso ne yake mulki, ai Muhammadu Iso ne yake mulki, tare da Muhammadu Iso ake mulki. To wannan fa duka ƙamzon kurege ne. Muhammadu Isu baya mulkin Nijar a yanzu, ya yi lokacin shi, amma a yanzu Baba Tchiani shi yake mulkin ƙasar Nijar. Kuma duk waɗanda suke so su kawo muku shubuha da cewa ai tare da Muhammadu Iso ake mulki, ai tare da Muhammadu Iso ake mulki, saboda kun san menene da a kawo muku ruɗani ga wannan tafiya mai albarka ta wannan mulki mai albarka. Kun sani duk wani ɗan Nijar yawanci in aka ce mai Muhammadu Isu, to zai ji rayuwar shi ta ɓaci. Saboda mi? Saboda a lokacin mulkin Muhammadu Isu an yi ta samun abubuwa nan da can, nan da nan. Wanda wannan abu shi yasa yawanci da aka yi wannan abu na Charlie Hebdo, waɗansu suka tsani Muhammadu Isu. To wannan tsana da suka yi Muhammadu Isu, ita suke son su kawo tsana ga wannan mulki na mai albarka na cewa Muhammadu Isu ai tare da shi ake mulki. To wannan fa duka ƙarya ce. Masu irin wannan shaci faɗi, abin da muke kira gare su shine su ji tsoron Allah, su san da cewa akwai ranar alkiyama. Duk ran da ka ga kai kana aiki bisa media, ka kai media, ka kai bidiyo, ka kai telefon gabanka kana magana, to ka san da cewa fa akwai ranar gobe alkiyama. Duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya, kuma ka yi abin da kake da shaida shi ko ranar gobe alkiyama. Ka ba da yarda da wani na amfani da kai na cewa ai Muhammadu Isu shi yake mulki, Muhammadu Isu shi na yi kaza, wannan fa duka ƙarya ce. CNSP Allah ya kawo muna su, kuma zaɓi ne na Allah wanda suka zaka suka kora muna Turawa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Suka kawo muna tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar, sannan suka haɗa kawunan mu 'yan Nijar muka zama duka égaux, ba wani ba wancan, duka ɗan Nijar ɗai yake da kowa. Aka kawo muna martaba ƙasar mu ta Nijar a idanun duniya, wadda duk ko ina ka zo sai ka ji an ce maka kai ɗan Nijar kana da gwarzon shugaban ƙasa, kana da guraje waɗanda suke suna son su ɗobo inci a ƙasar mu ta Nijar. Wannan bai ishe mu ba, sai mun tayi mun hito muna ta ƙarairaci. Wannan fa ƙarya, ku sani da cewa hure take ba ta ‘ya'ya. Kuma duk ran da ka tarsa ƙarya, insha Allahu rana guda asirinka zai tono. Gaskiya kuma guda ce, idan ka kaɗa ta cikin rami, ka ɗauko duci ka taushe ta, insha Allahu bayan duci ka kawo wasu duwatsuna kai ka aza, ka kawo ƙarahuna ka aje, insha Allahu gaskiyan nan wataran sai ta yo tsiro ta bugo ta hito. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya raba mu da ƙarya da maƙaryata. Allah ya haɗa mu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shugabanni na masu albarka, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare mu da su. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu, surtout wannan ƙasashe namu na AES. Malumma, ku ci gaba da addu'a.
Allah ya tona asirin duk wani azzalumi wanda baya son ci gaban ƙasar Nijar. 'Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.